Ba zai yiwu ba, sai dai ka tambayi mutanen Zariya. To Qur'ani ya faɗi wannan, was'alil qaryati. To shi ne daidai da yali rahmani ɗin nan, yali arshar rahmani. Wakila an ce min wara'il hijabi, bayan hijabi, sadaka abdi, bawa na yayi gaskiya, ana akabaru. Wa zahiru, zahirin magana, annahu sama'a, ya ji kala fi hadal mawlid, a wannan wuri, kalam Allah ta'ala, walakin amma ya ji shi ne da bayan hijabi. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, wa ma kana li basharin, bai kamata ga wani mutum, an yukallimahu Allah, Allah ya magana da shi, shi da shi ba, illa wahayan, sai wahayi, aw min wara'i hijabi, ai huwa, shi Allah, la yarahu, ba ya ganinsa. Hajaba basaruhu an ru'yati, ya sha makance ganin daga barin ganinsa. Fa in sahal qawlu, idan magana ya inganta, bi anna Muhammadan, cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ra'a rabbahu, ya ga ubangijinsa azza wa jalla, fa ya tamilu, yana yiwa annahu, cewa ya gan shi fi gairi hadal mawrid, amma ba ta wannan siyaki ba. Ba da hada, bayan wannan hukumin ko kamar sa. To fi al-hijabu an sa an ɗauke hijabi an basari gabanin da ta ra'ahu, ya gan shi, wallahu a'lam. Allah shi ne. Za mu dakata nan saboda muna da baƙi wanda suka kawo ziyara kowane shekara. Ɗalibai da suka zauna a nan, kuma Allah ya yi suka koma gidajensu. Wasu sun zama limamai, wasu suna da makarantu, wasu kuma suna da ɗalibansu. To a kowane shekara sukan kawo ziyara ga raudan Shehu, kuma su ziyarce mu, su jaddada ahadi da kuma godiya da Allah ya yi masu a ƙarƙashin wannan zawiya ta Shehu Abdulkadir. Gaskiya akwai daga Niger suka zo, akwai mutanen Bida, da ƙauyen Bida, akwai mutanen Mokwa, wanda a Mokwan, alhamdulillah, kamar shekara 2 an assasa makaranta na tahfizul Qur'an na Shehu Abdulkadir, wanda ni na ziyarci makarantar ba sau ɗaya ba sau biyu ba. To ban iya sani ba, amma dai akwai matasa yara fiye da 500 a wajen, saboda faɗin sunan ma har gwamnati ta yi musu gini a wajen, babban gini, na kuma sa musu duk abubuwan da ake buƙata, su kwamfuta da sauransu ake gudanarwa. To yau wannan ziyara za mu ga ƙananan yara sun shigo da yawa, suka ce sai sun zo sun ga inda suke samun albarkaci, su ma su nema albarka. Shi wanda ya buɗe makarantar sunan shi Ubaidullahi ɗan Malam Abdullahi Limamin Mokwa, wanda tun yana bai wuce kamar ɗan shekara 10 ba yake nan a wajenmu, har kuma Allah ya kawo lokacin da ya koma gida, sai Allah ya ba shi tunani ya buɗe wannan makaranta, wanda kun ga za ku ga yara can a ainihin wahala da wasu barin iyayensu za su zo su samu albarkan wannan zawiya ta Shehu Abdulkadir. Saboda haka muna musu maraba da zuwa, muna kuma farin ciki da zuwansu. Mai zawiyan yana jin su, yana ganin su, yana ganin aikinsu. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum. Duk sanda ka yi aikin alkhairi ga wani bawan Allah wanda ya bar duniya, to Allah yana